Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin. Da farko dai za dai ku ji yadda ƙasar ta Rasha ta taya jamhuriyar Nijar murnar cika shekaru 65 da samun 'yancin kai. Duk da dai al'ummar Nijar da dama sun ce cewa kawai sunan dai sun samu 'yanci ne, amma dai babu wani 'yancin kai da suka samu a zahiri, domin an bayyana ne sun samu 'yanci amma kuma ana ci gaba da mulkansu. Su sai yanzu ne dai da aka kifar da gwamnatin fararen hula Muhammadu Bazoum ya sauka kafin nan suka tabbatar da cewa sun samu 'yanci. Haka zalika kuma za ku ji yadda ministan tsaron ƙasar ta Germany wato Jamus ya kawo ziyara jamhuriyar Nijar domin ƙara ƙulla danƙon zumunci da kuma inganta tsaro a yankin, kamar da yadda ake sa ran ƙasar ta Rasha ita ce dai za ta maye gurbin ƙasar ta Faransa a fannuka daban-daban, yayin da 'yan Nijar ɗin suke jin daɗi musamman ma dai su ƙulla alaƙa da ƙasar ta Rasha. A sauraro dai sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin har ƙarshe. Sannan kuma da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin, shin kuna goyon bayan jamhuriyar Nijar da ta kulla alaƙa da ƙasar ta Rasha? Kuma kazalika shin kuna goyon bayan jamhuriyar Nijar da ta kulla alaƙa da ƙasar ta Jamus? Sannan ma sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, kafin dai mu tsunduma gudanar rahotannin, ana so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana a ƙararrawan sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Ƙasar ta Rasha ta taya jamhuriyar Nijar murnan samun 'yancin kai na cika shekaru 65 da samun 'yancin kai a ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Rasha dai ta taya jamhuriyar Nijar farin ciki yadda suke gudanar da rayuwarsu cikin farin ciki. Kuma kazalika Rasha dai za ta fara gudanar da ayyukan ceton ƙasa ta jamhuriyar Nijar a cikin ƙasar ta Nijar bayan dakatar da duk wasu ayyuka na ƙasar ta Faransa. Ana sa ran dai ƙasar ta Rasha a ɗan kwanakin nan za ta sake dawo kawo ziyara jamhuriyar Nijar bayan wanda ta kawo a baya, yayin da ake sa ran za a fara gina makamashin nukiliya da kuma wasu abubuwan more rayuwa da kuma inganta tsaro a yankin ta jamhuriyar Nijar. Haka zalika dai kuma ƙasar ta Jamus wato Germany ta ma dai ta ƙara kawo ziyarar aiki na ministan tsaro na Jamus zuwa Nijar. Ƙaramin ministan tsaron harkokin ƙasar Laftana Janar Salifu Modi shine da ya jagoranci taron aiki a birnin Yamai tare da wata babbar tawagar ƙasar Jamus ƙarƙashin jagorancin ministan tsaron tarayyar Jamus wato Boris Pistorius. An gudanar da taron ne a gaban babban hafsan hafsoshin sojin ƙasar Brigadier Janar Musa Salu Barmo, shugaban hafsan sojin sama Koloniya Mejo Salisu Mai Nasara da wasu jami'an soji. A cibiyar mu'amalar tasu dai an sake farfado da haɗin gwiwar soji tsakanin ƙasashen biyu, to tsakanin ƙasashen Jamus da kuma ƙasar ta jamhuriyar Nijar. A cikin hirar da ya yi da manema labarai, ministan tsaron Jamus ya jaddada aniyar ƙasarsa na ci gaba da ƙarfafa haɗin gwiwa da Nijar a fannin soji. Ya kuma sanar da dawo da duk wasu ayyukan da suka katse daga shekarar 2024 ga ƙaramin ministan tsaron ƙasa. Haɗin gwiwar soji tsakanin Nijar da kuma Jamus na taka rawar gani a 'yan shekarun nan. Da taimakon Jamus, Nijar ta samar da cibiyoyi na horar da jami'an da ba na gwamnati ba na sojoji na musamman, amma har da wasu ayyuka da suka haɗa da na safarar sojoji. Da yake jawabi akan batun girke sojojin ƙasashen waje a Nijar, ƙaramin ministan ya tabbatar da cewa dole ne a tsara komai a yanzu ta hanyar rubutu zai kasance ƙarƙashin sabbin sharuɗa. A taƙaice dai daga yanzu wannan filin ajiye motoci zai kasance mai matuƙar godiya ga al'ummar Najeriya. Daga cikin ayyukan da za a sake ƙaddamarwa, mun lura da aikin ginin asibitin magani na sojoji, ingantacciyar kayan aikin likitanci don kula da sojoji da danginsu, wanda zai zama nuni ga sojojin yankin. Ma'aikatar tsaro ta ƙasa Nijar Hebdo sun ce cewa dai za a gina asibitoci wanda zai ringa kula da sojoji da kuma iyalan sojoji. Haka zalika dai za a tabbatar da an inganta tsaro a jamhuriyar Nijar domin fafatawa da 'yan ta'addan da suka jima suna addabar ƙasar, musamman na yankin Tillaberi da kuma na yankin Sahel. Jamhuriyar Nijar dai a cikin 'yan kwanakin nan dai tun bayan kifar da gwamnatin Muhammadu Bazoum ta fara ƙulla alaƙa da wasu ƙasashen duniya masu ƙarfin faɗa aji domin inganta tsaro da kuma tabbatar da zaman lafiya game da kawo ci gaba a jamhuriyar Nijar. Da ƙoƙarin da Abdulrahman Tiani yake na tabbatar da zaman lafiya da kuma Nuna wa duniya cewa tabbas yanzu ne fa suke sa ran cewa tabbas murnar 'yancin da ake yi duk shekara, yanzu ne dai suke sa ran akan cewa tabbas sun samu 'yanci, domin dai a baya dai babu wani 'yanci da suka samu, duk da dai uwar gijiyar tasu ƙasar ta Faransa ta nuna akan ta ba su 'yanci, amma kuma ita ce dai take ci gaba da mulkansu da kuma nuna musu iko game da juya wasu abubuwa na ƙasar. A kazalika dai kuma babban abin farin cikin da ya ƙara faruwa a jamhuriyar Nijar shine yadda Majalisar Ɗinkin Duniya ita ma dai ta ga babu haza babu wata wata, yayin da ta ƙara ayyana shugaban sojin jamhuriyar Nijar a matsayin shugaban ƙasa. Ta nuna dai ta amince da Abdurrahman Tchiani a matsayin shugaban ƙasar na jamhuriyar Nijar, wanda a baya dai takardama ta yi tsami, dangantaka ta yi tsami da kuma takardama tsakanin ƙasar ta jamhuriyar Nijar da kuma Majalisar Ɗinkin Duniya, wanda hakan har ya sa aka kori sakatariyar Majalisar Ɗinkin Duniya na jamhuriyar Nijar ɗin, wanda abun ya ƙara yin tsami. Amurka bata ji daɗin haka ba da kuma ƙasar ta Faransa. Sai kuma a yanzu kuma kwatsam aka ji Majalisar Ɗinkin Duniya ta ƙara aminta da mambobin jamhuriyar Nijar a cikin fadar ta Majalisar Ɗinkin Duniya, yayin da hakan yake nuni akan cewa Majalisar Ɗinkin Duniya dai ta amince da Abdurrahman Tchiani a matsayin halattaccen shugaban ƙasa na jamhuriyar Nijar, wanda da ita dai bata juya baya ba kamar yadda ta juya a baya. Hakan dai bai yi wa ƙasar ta Faransa daɗi ba, domin dai kusan dai za mu ce duk wasu madafun iko da ƙasar ta Faransa take nima kuma kazalika take da su domin ganin ta tauye wa Nijar haƙƙinta da kuma dawo da Muhammadu Bazoum kan karagar mulki. Yanzu fa dai abun ya fara ƙwacewa daga hannun Faransa. Hakan ne ma dai ya sa su ƙara ƙungiyar ECOWAS ɗin su ƙara buɗewa jamhuriyar Nijar wuta da kan cewa kotu ta bayar da umarnin a gaggauta dawo da Muhammadu Bazoum kan karagar mulki. Hakan shine dai zai ba ƙungiyar ECOWAS ɗin daman janye takunkuman da ta kakkaɓa wa ƙasar da kuma maida wa Nijar wutar lantarki, gami da janye takunkumai da kuma buɗe bodojin iyakokin ƙasar na Nijar da Najeriya da kuma na Benin da sauran matsin lamba da ƙasashen Afirka suka yi wa jamhuriyar Nijar. Amma sai dai kuma har yanzu dai babu wata alamu da take nuna akan cewa sojojin Nijar ɗin za su iya sake Muhammadu Bazoum da har ta ma kai ga sun dawo masa da mulkinsa a matsayinsa na shugaban ƙasa. Abdurrahman Tchiani dai ya yi tsokaci akan cewa su kaɗai suka san iya lokacin da Bazoum zai kai su sake shi, domin matuƙar aka sako Bazoum yanzu barazana ce ga al'ummar Nijar, kuma kazalika barazana ce ga gwamnatin Nijar, domin sako Muhammadu Bazoum barazana ce babba. Haka zalika kuma a kodayaushe dai Abdurrahman Tchiani ya ce cewa a kodayaushe dai suna tsammanin cewa za a iya kawo musu farmaki sakamakon yadda ƙasar Faransa ke ci gaba da musu ƙulla-ƙulla. Sannan ma sauraro, idan ba ku manta ba dai har yanzu dai Muhammadu Bazoum dai ya ƙi sanya hannu a takardar murabus, wanda hakan dai yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya sa ƙasar ta Faransa take ci gaba da zage dantse domin ganin ta samu nasarar ƙwato Muhammadu Bazoum. Domin tabbas fa idan aka kubuto Muhammadu Bazoum daga hannun sojojin jamhuriyar Nijar, to fa tabbas fa abin fa ba zai taɓa yin daɗi ba a jamhuriyar Nijar, domin za mu iya ci yaƙi ne zai iya ƙaurewa matuƙar idan su Abdurrahman Tchiani ba su amince sun ba wa Muhammadu Bazoum mulki ba, kuma kazalika in suka amince suka ba wa Muhammadu Bazoum mulki, to fa tabbas su fa hukuncin kisa ne zai rataya a kansu. In kuma suka ƙi bayan Muhammadu Bazoum ɗin mulki, to fa tabbas Faransa za ta iya ce za ta yi amfani da damar da Muhammadu Bazoum yake da shi a matsayinsa na shugaban ƙasa halattacce wanda yake da certificate wanda hukumar zaɓe ta tabbatar da shi a matsayin shi na halattaccen shugaban ƙasa, za ta yi amfani da wannan daman domin kai farmaki jamhuriyar Nijar domin ganin an kwato Muhammadu Bazoum kujerarsa ta mulki. Shi yasa dai dubbannin al'umma dai suke goyon bayan da kada a sake a ce za a sako Muhammadu Bazoum, domin sako Muhammadu Bazoum a wannan lokacin tabbas ganganci ne ga al'ummar jamhuriyar Nijar, ba ma iya ga gwamnatin Nijar ɗin ba.